Soja Boy ya kutuntumawa babban malamin Izala, Sheikh Sani Yahaya Jingir, ashar.
Abu mamaki, ɗazu nake sauraron wani bawan Allah yana kekketa wa Sheikh Yahaya Jingir alfarma, yana ɗuɗɗura masa ashar, ashar dai mai sunan ashar. Banda shi, a baya ya ma wasu daga cikin malamai, kama daga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da wasunsu, ya kekketa musu haddi wanda ya jawo cece kuce a wancan lokaci da kuma wannan lokaci.
Da Sheikh Yahaya Jingir ya faɗa, ya ce mana ɗan Jos ɗin, Sheikh Yahaya Jingir ne kowa ne sunan shi, I'm sorry, kare in kama sunan wani wanda ba shi ɗin bane. Wannan malamin na Jos, shugaban 'yan Izala, mai wannan gashin, mai wannan furfuran.
Na Jos ne, Jos ne, Jos ne, Jos ne.
Na Jos ne ba, na Jos, okay. Wanda yake faɗa cewa dole a zaɓi Tinubu, bacin mun yi shekara 3 da Tinubu da gwamnonin shi da shi kanshi shugaban ƙasa, ba abin da muke gani sai bala'i da masifa. Sannan ka dawo ka gaya mun cewa wannan malamin wai yayi kuskure, a bar halak dan kunya. Durun uwarsa na faɗa, mu je kotu da shi. Wannan malamin na faɗa, durun uwarsa, mu je kotu da shi.
Kana ji.
Wannan saƙo ne guda biyu rak zuwa ga wani wanda Allah madaukin sarki ya la'ane shi ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam, mai suna Soja Boy ne ko Girl ne, I can specify. Mai kallo da saurare, biyo ne ka ji ta yaya Allah ya la'ance shi. Sannan kai Soja Girl ko Boy, ɗayan biyu, in kana cin ƙasa ka kiyayi ta shuri.
Fitaccen mawaƙin Hausa Soja Boy ya sauke zazzafan fushinsa akan babban malamin Izala a Najeriya baki ɗaya, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir, inda Soja Boy ɗin cikin yanayi na tsananin fusata ya kutuntumawa babban malamin Izalar Sheikh Sani Yahaya Jingir gunduma-gunduman ashariya. Akwai wani matashi a nan arewacin Najeriya da ya shahara sosai tun kafin zuwan TikTok, wato tun lokacin Instagram, lokacin da Instagram yana tashi, wato mai suna King Indara. Shine yanzu ya buɗe shirin kai tsaye akan shafinsa na TikTok. A cikin shirin kai tsaye ne kuma aka samu mahalatta masu shiga cikin shafin sama da mutum 2,000. A cikin mutanen kuma har da Soja Boy. A nan ne kuma wannan muhawara ta kauri, inda aka kai ruwa rana, aka yi ta kumfar baki tsakanin Soja Boy ɗin da mutanen da ke cikin shirin na kai tsayen, har da ma ɗan ƙasar Saudiyar nan, wato Muhammad Zol, a cikin shirin. A wannan shirin na kai tsaye da ya faru, an tattauna zafafan batutuwa da yawa. A ciki ne kuma aka shigo maganan malamai da yadda malamai suke a arewacin Najeriya, inda Soja Boy cikin fushi ya faɗi zafafan munanan baƙaƙen maganganu akan malaman addini na arewacin Najeriya, inda a cikin malaman ya ƙara ware babban malamin Izala a garin Jos, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya lulluƙa masa manya-manyan ashariya, musamman saboda ƙoƙarin da Jingir ɗin yake yi wajen tallata takarar Bola Ahmed Tinubu a duk faɗin Najeriya. Shi da Sheikh Sani Yahaya Jingir, ga duk wanda ya san shi a matsayinsa na dattijo, sannan kuma babban malamin addini kuma jagora shugaba a ƙungiyar Izala, wato Izalar jihar Filato garin Jos. Kai tsaye mutane suna ganin cewa ko Dauda Kahutu Rarara bai kai Sheikh Sani Yahaya Jingir tallata takarar Tinubu ba, domin kuwa hatta gurin majalisansa inda yake zama da tarin dubun dubatar mutane yana karantar da su ilimin addinin Musulunci, a gurin ma yana tallata Tinubu, duk da cewa hakan da yake yi ya sha ja masa zagi da tsinuwa da kuma kalamai marasa daɗi akan tallata takarar Tinubu da yake yi, amma ko kaɗan hakan bai sa ya daina ko kuma ya canja ra'ayi ba. Kamar yadda su Rashida Mai Sa'a, su Fati Muhammad da su Dauda Kahutu Rarara da duk magoya bayansu kullum suke ta faɗa cewa akwai cikakken tsaro a Najeriya, an samu tsaro a Najeriya, kowa yana cikin kwanciyar hankali da lumana da nutsuwa a Najeriya. Kamar da yadda su Rarara suke ta faɗar irin wannan maganar a koda yaushe, duk da maganar tasu tana ƙular da yawancin 'yan Najeriya, inda 'yan Najeriya ke ganin cewa babu wata ƙarya ta musamman a wannan lokacin kamar wannan ƙaryar. To inda su Rarara suke ta faɗa koda yaushe cewa tabbas akwai tsaro a Najeriya, haka shi ma Sheikh Sani Yahaya Jingir ya sha faɗar hakan a gurin gabatar da karatuttukansa. To tun kafin dai Soja Boy ya kutuntuma wa Sheikh Sani Yahaya Jingir wannan ashariya, da yawa daga cikin 'yan Najeriya sun faɗi munanan kalamai a kansa tun ba yanzu ba, musamman saboda yadda Jingir ɗin ya mayar da hankali wajen tallata takarar Tinubu ba dare ba rana. Bari mu fara jin wannan kafin mu ji cikakkiyar maganar Soja Boy.
Wannan saƙon ku tura shi direct zuwa ga Malam Sani Yahaya Jingir. Cikin girmamawa da mutuntawa, Malam, Za mu gaya maka gaskiya ko za ta yi ɗaci. Muna kuma ba wa mabiyanka haƙuri. Duk kuma wanda ya ji maganar mu ta yi zafi, ba za ya haƙuri ba, don uwarsa ya kai mu ƙara kotu. Malam Sani Yahaya, kai ne mutumin da ka fi kowa tallata wannan gwamnati ta Muslim Muslim a faɗin duniya, ba ma Najeriya ba. Duk cikin Jos babu mutumin da ya tsaya tsayin daka domin tallata wannan gwamnati sama da kai. Amma a kwanan nan cikin ɗalibanka za su tafi kasuwa, an tare su, an kashe su. Ko jaje ta social media ba mu ga shugaban ƙasa ya yi ba, ballantana ya ɗauko kafa ya zo. An kashe musulmai a Basa, duka yankinka ne na Filato. Ko jajen shugaban ƙasa ba mu gani ba, ballantana ya ɗauko kafa ya zo. An kashe musulmai a Mangu, ko jajen shugaban ƙasa ba mu gani ba, balle ya ɗau kafa ya zo. An kashe musulmai a Barkin Ladi, ko jajen shugaban ƙasa ba mu gani a social media ba, balle ya ɗauki kafa ya zo. Duk duniya babu wanda suke zagin Tinubu irin Kiristocin Jos, babu masu aibata shi, masu zagin wannan haɗaka da kuka yi na Muslim Muslim irin kafiran Jos. Amma yau saboda an taba su, ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya yi tattaki ya shigo cikin garin Jos domin ya jajanta musu, ya ba su haƙuri. Wallahi Malam Sani Yahaya, wannan kaɗai abin kunya ne a wajenka. Cikin girmamawa da mutuntawa, abin da kake ba daidai ba ne. Sannan ku 'yan Najeriya, musamman 'yan jihar Filato, duk musulmin da ya ƙara dangwalawa jam'iyyar APC ya zaɓi wannan gwamnati ta Tinubu a Jos, Allah ka tsine masa albarka. Duk ɗan durin wanda a Jos ya ƙara yi mana tallan wannan gwamnati ta Tinubu, Allah ka fita sha'anin shi, ka tsine masa albarka. An kashe musulmai a wajaje da dama. Kwanan nan bom ya tashi a Maiduguri, ko jajen shugaban ƙasa ban gani ta social media ba, balle ya je Maiduguri, amma ya zo Jos. Kwanaki an kashe wasu Kiristoci a Benue, shugaban ƙasa ya je. A fa daina raina muku hankali. Idan za ku gane ba a son ku, gane ba a son ku. In za ku gane ba a ƙaunar ku, ku gane ba a ƙaunar ku. Mu 'yan Jos ne, jinin Jos, a cikin Jos aka haife mu, cibiyar mu na Jos. Allah ya kai mu zaɓe, za mu ga ɗan durun wanda zai zo ya tallata mana wannan gwamnatin ta Muslim Muslim. Na rantse da Allah, ba malami ba, ko allo ne kai, sai ka ci kutuma durun uwarka.
To wannan dai da kuka ji, ita ma wata kakkausar magana ce daga bakin fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town. Kuma shi ma ya yi maganan ne akan Sheikh Sani Yahaya Jingir, inda shi ma J Town ya kutuntumawa duk wanda ya ƙara kawo tallan takarar Tinubu, ko da kuwa wannan mutumin malami ne. Wannan dai kai tsaye yana nufin Aminu J Town shi ma ya zagi Sheikh Sani Yahaya Jingir. Tunda dai Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin kowa ya sani malamin addini ne babba a Najeriya. Sannan kuma kowa ya san yadda Sheikh Sani Yahaya Jingir ya mai da hankali wajen tallata takarar Tinubu a Najeriya. A gurguje bari mu ji wannan maganar daga bakin Soja Boy.
Da Sheikh Yahaya Jingir ya faɗa, ya ce mana ɗan Jos ɗin na Sheikh Yahaya Jingir ne, kowa ne sunan shi, I'm sorry kare in kama sunan wani wanda ba shi ɗin bane. Wannan malamin na Jos, shugaban 'yan Izala, mai wannan gashin, mai wannan furfura.
Na Jos ne, Jos ne, Jos ne, Jos ne.
Na Jos ne ba, na Jos, okay. Wanda yake faɗa cewa dole a zaɓi Tinubu, bacin mun yi shekara 3 da Tinubu da gwamnonin shi da shi kanshi shugaban ƙasa, ba abin da muke gani sai bala'i da masifa. Sannan ka dawo ka gaya mun cewa wannan malamin wai yayi kuskure, a bar halak dan kunya. Durun uwarsa na faɗa, mu je kotu da shi. Wannan malamin na faɗa, durun uwarsa, mu je kotu da shi.
Kana ji?
Ya za ka ce ina ji me? Mutum yana bada rayuwa ta, ana bashi biliyoyi, ka ce ina ji? So sai ka ɗauko Ƙur'ani ka riƙe ka ce mun kai malami ne, amma ka amince a taɓa ni, a taɓa rayuwa ta, a kashe ni. Kana kallo ana kashe mutane.
Soja Boy,
Idan ma ana baka kuɗi ne, a baka kuɗin ka ci, dole sai ka zo ka dinga selling namu? Ka san kana da influence wanda in ka faɗa ko wutar jahannama ce wasu za su shiga, amma ka ce wai a zaɓi wani bacin yayi shekara 3 ta
Please, Malam Zur, da Allah ka bani minti
Sannan ka ce mun ana barin halak dan kunya? Ko ubana ne wanda ya haife ni ake kashe mutane, ya zo ya dinga cewa a zaɓi wane, zan faɗa muku in ce ku zage shi san ranku, saboda azzalumi ne, macuci ne. Ya za a yi bayan Allah suna mutuwa duk duniya, kowa samari suna ƙera phone. In ka je China yara suna yin waya, in ka je ko ina nan Pakistan tun 2013, no, tun 2000, ya tun 2013 Pakistan suke buga waya. 2013 dan Pakistan, lokacin ina Sudan, mun je peacekeeping, akwai wasu 'yan Pakistan da suke sojoji, sun bani Samsung tasu ta kansu wadda aka yi manufacturing ɗinta a cikin garin Pakistan. Kuma guess what? Suna sayar da ita duk duniya ana sayarwa. Ka gaya mun ko kamfanin ashana da yake aiki a arewacin Najeriya.
Soja Boy, dan Allah mu dawo kan topic ɗin nan da muka fara akan addu'a. Kai mun tambaya,
ina so ana barin harak dan kunya?
Waɗannan maganganun da ya faɗa yana kan daidai, Malam Hafiz.
Yadda ake fama da rashin tsaro a Najeriya ko kuma a arewacin Najeriya ba abu ne ɓoyayye ba, abu ne a bayyane, kowa yana ji kuma kowa yana gani, inda 'yan ta'adda suke ƙara ƙarfi suke kuma ƙara wulaƙanta al'ummar ƙasar. Har a kwanan nan ma Ɗan ta'addan da ya sace babban tsohon soja a Najeriya da shi da matarsa, ya kuma kashe tsohon sojan, wato Janar Abubakar Rabe mai ritaya. Ɗan ta'addan kai tsaye ba wata fargaba ko tsoro ko tunani ya faɗa cewa shi fa ya fi ƙarfin gwamnati, kuma hatta gwamnan jiha zai iya sacewa. Kuma shi wannan ɗan ta'adda ba shi kaɗai ba ne a ƙasar, ba su biyu ba ne, ba su uku ba ne, suna da tarin yawa a ƙasar. Yanzu dai a dalilin wannan magana ta Soja Boy, malaman Izala suna ta fitowa ɗaya bayan ɗaya suna kare Sheikh Sani Yahaya Jingir, sannan suna aika wa Soja Boy kakkausan saƙo. Sai dai mun ga wata wallafa da wani malamin Izala ya yi, sai muka leƙa gurin comments, wato gurin bayyana ra'ayoyi, domin mu ga abin da mutane ke faɗa akan wannan al'amari. Kamar yadda kuke gani a nan, wani bawan Allah mai suna Usman Ahmad ya aika wa malamin da yake ƙoƙarin kare Sheikh Sani Yahaya Jingir saƙo, inda Usman Ahmad ya ce, Ubangiji Allah ya ƙara ma Soja Boy lafiya don isar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakan dai na nufin Usman Ahmad yana tare da Soja Boy kuma yana goyon bayan Soja Boy akan wannan batu. Shi ma dai Suraj Salisu Dalhatu kutuntumawa Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin a shari'a yayi, wanda ba za mu iya karanto abin da ya rubuta ba. King Aliyu shi ma ya ce, Allah ya ƙara ma Soja Boy lafiya. Haka dai a ƙarƙashin wannan wallafa mutane suke ta bayyana ra'ayoyinsu makamantan irin waɗannan, inda aƙalla mutane 95 cikin 100 ko ma sama da haka suna tare da Soja Boy, suna goyon bayan duk abin da Soja Boy ya faɗa akan Sheikh Sani Yahaya Jingir. Amma ku jama'ar mu na wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, shin menene ra'ayinku akan wannan batu?